Na'am, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu yi bayani akan burjin Jauza'a, wato wanda ake ce masa Gemini, wasu na ce masa Gemini a turance kenan. Za mu yi bayani burjin Jauza'a, su waye ne Jauza'a? Idan ya zamanto cewa a cikin taurarin haifuwarka kai kana amfani da burjin Jauza'a ne, ta yaya saka sani? Insha Allah wannan a karatunmu da ya gabata mun riga mun yi bayani akan Himdu, mun yi bayani akan Tsauru. Insha Allah yau za mu yi bayani akan Jauza'a. Menene Jauza'a? Su waye ne Jauza'a? Ina fata an gane. Ga waɗanda suke amfani da burjin Jauza'a suna waɗanda aka haifa abin da ya fara daga wato watan Mai, 21 ga watan Mai zuwa 20 watan Jun, 20 ga watan Jun. Ina fatan gane. Na'am, abin da ya fara 21 ga watan Mai zuwa Jun, wato 20 ga watan Jun. Duk wanda aka haifa a wannan lokacin yana amfani da burjin Jauza'a ne. Amma kar a manta, Jauza'a din shi ma ya kasance kashi uku ne. Akwai Jauza'a na farko, akwai Jauza'a na biyu, akwai Jauza'a na uku. Jauza'a na farko su ne ainihin waɗanda ba su da dilution, wato su ne ainihin Jauza'a kaɗai, ba shi da wani halayya tare da shi. Na'am, su ne wanda ranar ya sauka a burjin Jauza'a a ranar da aka haife su, waɗannan su ne suke amfani da burjin Jauza'a. Domin rana yana sauka a burjin Jauza'a ne abin da ya fara daga 21 ga watan Mai zuwa 20 ga watan Jun. Na'am, wannan burjin Jauza'a, wato wannan burjin Jauza'a namiji ne. Namiji ne, burji ne inda ya zamanto namiji ne, kuma burji ne na hawa'i. Na'am, gaskiya waɗanda suke amfani da wannan burjin sun more. Domin idan suka yi addu'a Allah yana saurin karɓar addu'o'insu, in dai wannan taurarin bai samu matsala ba. Na cikin taurarin haifuwarsa kenan. Burjin hawa'i ne, kuma shi ya zamanto wato mujassadi, wato wanda yake da saurin canzawa. Su ne aka ce masu mutable a turance kenan, suna da saurin canzawa. Wannan burjin babu wanda ya kai su saurin samun mafita a rayuwa. Domin idan hawa'i, idan wannan Jauza'a idan ya zo gare ka yana neman mafita, misali yanzu a matsayinka na malami ya zo gare ka ya ce ka yi masa wani abu, ka abin nan bai gan biya buƙata ba, ba zai ƙara dawo ba, zai ƙara wani guri, zai wani gurin wani zai ƙara tafi kuma. Kuma shi yana da sauri ne a wajen neman mafita ga abin da yake samunsa, yana da saurin canzawa, kuma shi ba zai daɗe a wajen wani aiki ba, yana yin aiki a wani guri kuma yana neman wani. Ba zai dinga ce wai bari mu dinga yin ƙoƙari muna abin nan ko zai zo ya yi kyau ba gurin wannan mujassad ba. Ina yana yin aiki a wani company kuma yana neman wanda ya fi shi a wani company. Siyasa suna da saurin canzawa, siyasa suke da saurin samun mafita a cikin al'amura na rayuwarsu. Na'am, za mu yi bayani halayya na Jauza'a. Su waye ne Jauza'a? Jauza'a ya kasance burji ne wanda yake son farin ciki a koda yaushe, kuma suna da kazar-kazar. Jauza'a baya so gurin da ya yi dull, a ce wai yana wani guri babu wani hayaniya da sauransu, baya so. Yana so gurin da zai zauna inda ya zamanto ko da yaushe a cikin farin ciki yake. Kuma ya kasance yana da kazar-kazar, ba wanda zaka dinga gani yana tafiya yana longoda, yana wani rangoda ba. A'a, ba wannan burjin ba ne. Zaka gan shi, in ka gan shi ma yana tafiya, ko mace ko namiji, zaka gan zubin maza. Ina fata an fahimta. Na'am. Kuma sun kasance suna da wayo sosai, domin Allah ya ba su basura, Allah ya ba su basira, suna da kai, su yana ja, kai Jauza'a yana ja. Duk wanda ka gan yana Wannan wato abin nan me ake ce, wanda suke danna wayoyin nan da sa ce ko suna Yahoo ko suna abin nan, to suna da wani taurari a nan, domin kwakwalwansu yana ja, kwakwalwansu baya bacci. Ina fatan gane. Idan ka ga Jauza'a inda kwakwalwan shi baya ja, ya zama lusori, Jauza'a wanda ya kasance lusori, gaskiya akwai abin da ya samu taurarin, akwai abin da ya samu taurarin a cikin taurarin haifuwar. Ina fatan gane. Na'am, kuma ya kasance baya son tsaya a waje ɗaya, baya son tsaya a waje ɗaya, kuma a koda yaushe duk abin da zuciyarsu ya raya masu shine suke yi. Ina fatan gane. Duk abin da zuciyarsu ya raya masu su ne suke yi, ba wai abin da jikinsu ya raya masu ba. Domin ko da yaushe tsakanin zuciyarsu da kwakwalwansu ko da yaushe suna kaiwa junan sakuna ne. Ina fata an fahimta. Kuma Jauza'a ya kasance burji ne inda zai iya maleji a rayuwa. Idan ka aure Jauza'a, idan tuwo da miyan kuka ne, zai yi maleji da kai. Saɓanin Kausu, idan ka je ka aure Kausu kuma ka ce ta zo ta dinga cin tuwo da miyan kuka, gaskiya za a yi hayaniya. Ina fatan gane. Wannan Jauza'a zai yi maneji da kai a matsayinka a rayuwa. Tuwo aka samu yau, garin kwaki ne da sukari, zai yi maneji da kai. Amma wannan Kausu ba zai iya maneji da kai ba. Na'am, wannan shine kaɗan daga cikin bayanin wato burjin Jauza'a. Na'am, alamar burjin Jauza'a shine hannaye guda biyu. Wannan shine hannaye, wannan hannun, wannan shine hannaye guda biyu. Siyasa idan kai da Jauza'a, idan wani abu ya shiga tsakaninku, su ne suke da saurin hannu wajen kaiwa mari. Yanzu za ga ya kau ba, suna da sauri wajen kai mari. Na'am, ina fata an fahimta. Na'am, wato wannan burjin Jauza'a, saboda wannan karatun muna dan yin shi a taikace ne, akwai bayani da yawa cikinsa. Namban da ya fi kyau a burjin Jauza'a shine namba 5. Idan aka ce ka sauka a burjin Jauza'a kana amfani da namba 5, gaskiya ka more. Ko burjin Jauza'a wannan ranar da ya sauka nan ya zo da daraja 5, gaskiya ka more. Namba 5 shine namban da yake da kyau, ya fi kyau a burjin Jauza'a. Ina fatan gane. Na'am, burjin Jauza'a suna da rashin lafiya. Na farko akwai ciwon kai, akwai zazzaɓin ƙwaƙwalwa. Idan ka ga mutum yana yin zazzaɓin ƙwaƙwalwa, to akwai abin da ya samu wannan shamsun, shine yake sa ya dinga yin zazzaɓin ƙwaƙwalwa ko yana ciwon kai. Kuma idan ana maganan malaria, idan ana maganan malaria, wannan burjin Jauza'a ne. Wannan shine gidan malaria, wato Sumbula shine gidan typhoid. Saboda me? Saboda Udaridu, wannan taurarin shine yake ba da umarni a nan, shine yake ba da umarni a nan. Udaridu, Udaridu shine yake ba da umarni a burjin Jauza'a, kuma shine yake ba da umarni a burjin Sumbula. Idan ya zo na sai tura maka malaria, kuma idan ya zo na sai tura maka typhoid. Ina fata an fahimta. Sannan wato a wani lokaci suna samun dattin jini, dattin jini yana damunsu. Kuma idan wannan taurarin idan ya samu matsala, irin su ne ake ce wai sun fado daga three story, mutum ya fado daga gidan sama na hawa uku, aka ce ya ɓalle a hannu. Na'am, domin wannan a hannu shine deficiency ɗinsa. Idan ya riga ya samu matsala da wani taurari, idan zai ji ciwo, hannun da suka yawan jin ciwo. Ina fatan gane, su ne za a ce wai ko sun ɓalle a hannu. Kuma yaran da suke, idan aka ce Udaridu, wannan Jauza'a Yaro wanda yake amfani da burjin Jauza, irin su ne suke yawan yin.